Zuciyata ta aminta da kai.
Gaskiya ne.
Kuma ina son ka. Kawai babban ƙalubale da nake tattare a gidanmu, babana ba zai yarda ya aura min wanda ba zai bar ni in ci gaba da karatu.
To ke banda abinki, ai in dai maganan karatu ne, na gaya miki ni ba ni da matsala. Tunda kin ga iliminki, ai kamar ilimin ƴaƴana ne da kuma ilimina, ko ba haka ba? Saboda haka in dai wannan ne, ni ba ni da matsala.
Tom shi kenan. Tunda ka amince, zan gaya wa abbana sai ka turo magabatanka da 'yan gidanku.
Kin ga kuma ni ma da na ji daɗin haka.
Haka sai in gaya mai ni na samu mijin aure kawai.
Haka ne, gaskiya ne. To shikenan, ni zan ƙarasa ko?
Tom shi kenan.
Idan na koma gida zan kira ki.
Ka ce da aka kira ni.
Insha Allah.
A'a Haidar. Sannu da zuwa yau.
Habiba. Ya ne?
Wallahi lafiya ƙalau, ya gida?
Ya gida, ya su mami?
Lafiya ƙalau, ina ta waiting ɗinka, ni ban yi tunanin ma aka zo ba wallahi.
Ke ma kin san da ban saba miki alƙawari ba.
Allah sarki Haidar, ka kawo min littafin nan, wallahi kamar ko ka san note ne da ni sosai.
Ayya, sorry, ko in zan taya ki?
A'a, ni ba sai ka taya ni ba, ka tafi gida ka huta, ni ma in je in ta yin note har in bacci.
Haka ne. Shikenan.
To na gode, ka gaida gida.
Bye bye.
Baba.
Na'am.
Baba, zuciyata ta aminta da shi. Shi ma na san zai yi rayuwa da ni, baba. Yanzu amincewarka nake buƙata, baba, domin ka saka min albarka a cikin rayuwata.
To, amma dai kin san sharaɗi na akan ki cewa duk wanda zai aure ki to fa sai ya bar ki kin ci gaba da yin karatun ki.
Baba, na sanar da shi. Na faɗa mai, ya daɗe da sanin haka.
To shi kenan. Sai ki gaya masa ya turo iyayensa.
Iyayensa sun daɗe suna neman goron gayyatar ka. Ni nake ba su wanda ke faɗa mai. Amma tunda aka ce baba za a gaya mai. Suna neman goron gayyatar ka insha Allah.
Ki gaya masa cewa na gayyace su ya turo iyayensa a tattauna a yi magana. Eh, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka ana.
Baba, bari in je makaranta.
To ba komai, a da lafiya. Allah ya miki albarka. Madalla. Allah sarki, wannan ita ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal. Ina alfahari da ki. Kuma ba zan ƙi biya wa zuciyarki abin take so ba in Allah ya yarda. Allah isar mana mai kyau. Amin. A da lafiya. Allah a da lafiya. Allahu akbar.
To sai gobe dan Allah ki fito da wuri, na san ki ba kya shiri da wuri, a zo a yi ta jiran ki ba ki fito ba.
Insha Allah kar ku damu, wallahi gobe duk sai na riga ku shirya da su.
Kamar gaske mun da ya gani.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi da jiki da bargo da hanta.
Alaikum salam. Kin ƙaraso? Wallahi tallahi, ai tunda kika ce mu akwai wani muhimmiyar magana shine nace bari in maza maza in zo.
To albishiranka.
Sai kin faɗa.
Abba na ya aminta da maganar auren mu, dan haka sai ka faɗa wa iyayenka saboda su zo su tattauna.
Kai, alhamdulillah, wallahi tallahi. Kai, na ji daɗi wallahi.
An sani ba gudu ba.
To ina jin ki.
Ka san Abba na idan na yi aure sai na ci gaba da karatu.
To ai ban da abinki, dama na gaya miki in dai karatu ne duk wani mataki da kike buƙata ni mai ɗaura miki gindi ne wajen ganin kin kai wannan matakin. Ai ƙaruwar mu ce gaba ki ko ba haka ba ne? To kin gani. Kai, amma na ji daɗin wannan labari sosai wallahi tallahi. Kai, alhamdulillah. Kai na to ya karatun?
Alhamdulillah.
An dawo? To san da zuwa. Ki ce mun komai ba.
Me zan ce?
To ai masoya dai ba a gasa hira ne.
A duniyar nan Ina alfahari da kai yanda baka tunani.
Kamar yadda nake alfahari da ke kenan.
Abokina ya ne? Ba wuce ba?
Eh wallahi ba wuce.
Mu wuce kawai.
Ba wani rubutu.
Lafiya lau. Ya how you? Fine. Allah, ina babanki?
Yana ciki.
Okay, yana ciki?
Eh.
Okay, Lala, call me. Okay, thank you.
Ana sallama da ni. Barka dai.
Good evening, good evening.
A evening.
How are you?
Yalla bai da kanka, maimakon ka ce ka rubuto min takarda in je har ofis in same ka, yalla bai da kanka.
Aha, ai abin ne.
Lafiya dai.
To, lafiya amma ba lau ba.
Ita ko dai ba laifi ta a makaranta ba?
In ba ta yi laifi ba, ya kai za ka yi mana laifi. Saboda Allah, yanzu a ce wannan yarinya lokaci guda za a yanke mata karatu. Ai kamata yayi yadda ta fara karatu take da ƙoƙari, take da hazaƙar ɗaukar na ɗaya na ɗaya a makaranta. Ya kamata a ce ta mai da hankali gurin karatun, in ta gama karatun ta yi digiri, ta ƙara digiri, ta ƙara digiri, in auren za a yi ai sai a yi.
Ai yalla bai, abin da yasa nace zan mata aure sakamakon ina da sharaɗi na a kanta. Duk wanda zai auri 'yar wajena to sai da muke alƙawari da mai auren ma ya ce zai bata ta ci gaba da karatu.
You are welcome. Welcome. That is good news.
Yawwa.
Eh, that is good news.
To wallahi wannan shine dalilin da yasa ba ga ce za a yi aure, amma za ta ci gaba da makaranta.
Okay. Saboda mun ka san yawanci duk irin wannan da ban fiye shiga irin wayannan maganganun. In dai na ga yarinya tana makaranta ta ce za ta yi karatu, ko sai dai abin yakan bata min rai. Amma kuma ban taɓa bibiyar lamarin sa.
In Allah ya yarda yalla bai, wannan duk ba ta faru ba. Mun gama da shi da iyayensa, an yi rubutu akan cewa za ta ci gaba da karatu Allah ya yarda. Bijahi Rasulullahi. Kuma ina son abin da ranta yake so na gana ba ta so saboda a samu sukuni. Na gode yalla.
That is good. Eh, no problem.
A wannan shi dan wannan ne ai Allah ba matsala.
No problem.
Na gode sosai.
No problem. Thank you very Thank you.
Madalla, madalla. Masha Allah.
Eh, thank you, thank you.
Madalla. Sauka lafiya.
Yawa. You are welcome.
Sauka lafiya. Insha Allah sai gobe in ta zo makaranta.
welcome back. A'a, sannu. Ya kike?
Ina
A ki daina tsugunawa. Ai ba komai.
Ai dole in tsinke.
Ni da ke ai mun zama ɗaya a makarantar nan. Tunda ni ina son in ga mutum yana ƙoƙari a makaranta. Kin ga har da akwai abin da na to miki da shi. Wata alawa ce. Daga Saudiya aka tawo da ita. Dai bakin ki gani. Yawwa, kai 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 kai. Alhamdulillah. Allah ya miki albarka, ƙara. Juya ta da kyau. Kai kai, yar baba, yaya haka? Kai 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 kai, kina da ƙoƙari. Allah miki albarka.
Amin.
Kai kai, karatun nan naki. Ki mai da hankali gurin karatun nan naki. Karatu shine komai a wannan makarantar.
Yadda Allah ya yi ki haka, ga kyawu ga karatu, ai kin ga.
Habiba, wai da Allah me tsakaninki da principal?
Me ka gani?
Gaskiya abin da kuke ke da principal gaskiya bai dace ba, bai cancanta ba, ba zan ɓoye miki. A matsayinki na ƴa mace, kuma ƙaramar ƴa mace wacce take karatu, bai kamata ba. Na ga kuna aikata wasu abubuwa da ba su kamace ki ba.
Haidar, dakata ka ji. Ba wani abu tsakanina da principal. Ni na ɗauki principal ne a matsayin shugaban makaranta, kuma a matsayin abbana, amma ni ba wai akan wani abu.
Haka kika ce?
Gaskiya na gaya maka.
Dakata, za ki karɓi furen soyayya nan ko ba za ki karɓa ba? Yes or no?
Ka fita daga rayuwata, na gaya maka.
Don Allah ki fuskance ni.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi da jiki na bargo da hanta. So, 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 so da zuciya.
Habiba.
Na'am Haidar.
Dalilin zuwa na shine na zo ne don na ba zuciyar ki kyauta.
Kyauta?
Yes.
Haidar, wata kyauta za ka bani? Ai ba wata kyauta tsakanina ni da kai, Haidar. Daman da akwai wata kyakkyawar halaƙa da take tsakanina ni da kai bayan ta makaranta, Haidar.
Dakata. Za ki karɓi furen soyayya nan ko ba za ki karɓa ba? Yes or no?
Haidar, zan karɓa.
So da zuciya, so, so da zuciya, da matana kullum tunaninki ban so ki bar ni, duk ina da rauni. Bar ni, duk ina da rauni. A soyayya, kar ki sani rauni, rashin ganinki zai sani kuka. In ba a bani ke ba, ya zana rayu. Baby, riƙe hannuna. Hasken idaniyata, so da zuciya, kina dina. Oh, ah,
Dalilin da ya sa na ce ku zo, saboda na ga kuna da hazaƙa da kiyayewa a cikin wannan makaranta. To shi ya sa na neme ku domin na ba ku wani assignment, musamman ma dai ku. Ƙoƙarin ku haddace wannan. Yawwa, kuma. Ke da Allah. Kai ya faɗi. Yawwa, ka san cewa duk wanda zai karatu, musamman da akwai wani abun ɓantara, sai ka ji ya fi shiga, ya fi zama a ƙwaƙwalwa. Da Allah kai ku je mana. Ku je ko? Yawwa, a'a. Ku je mana da Allah. Abin da nake so ki fahimta, shi karatu idan akwai abin ɗan taunawa, za ki ga abin ya fi zama a kan mutum sosai. In ma akwai wani abu da baki gane ba, za ki iya zuwa ofis kawai. In ya so sai in ƙoƙarin koya miki da abubuwan da ya kamata. Ba wata matsala ko?
A'a, babu na.
A'a, in akwai matsala ki mun bayani. Kin ga, to shikenan. Yawwa. Lafiya? Menene?
Ba komai.
A to ka ce da komai ɗin mama.
Wa inna ilaihi raji'un.
Habiba, dan Allah, dan Annabi ya kamata ki fuskance ni, dan Allah.
Haidar, na fahimci ba dan Allah kake taimako na ba. Haidar, ka fita daga rayuwata dan Allah. Ka fita daga rayuwata na gaya maka. Me za ka yi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fita daga rayuwata na gaya maka, ka fita daga harkata na gaya maka. Me kake nema a gurina? Daman taimakon da kake min ba dan Allah kake min shi ba.
Habiba, ya kamata ki fuskance ni. Dan Allah nake taimakon ki, dan Allah nake son ki, dan Allah ki fuskance ni, Habiba. Habiba.
Ya kamata ka tausaya ka karɓi soyayyata.
Wannan zancen babu shi a cikin zuciyata. Karatu na sa a gabana, na biyo miki ne mu tafi makaranta. Idan za ki je makaranta, zo mu tafi, domin ni tafiya zan yi.
To shi kenan, mu tafi makaranta.
A'a, ya na ganki a nan ya baki wuce ba?
Na biyo maka ne don mu tafi makaranta.
Ke da ya kamata in ga mu haɗu a kilas kuma ya na ganki a nan?
Kai ma ka san ai kai ne dogaro na ko a aji. Kuma gurin zaman mu ɗaya akan desk. Ta ya zan tafi babu kai? Kai ne fa dogaro na kuma kai ma ka sani.
To gaskiya kamata mu wuce kin ga mun.
Ka yi
Ros, me ya faru na kana kuka? Me ya faru ne ka faɗa min mana, ba na so in ga kana kuka, so kake nima ne kuka ne. Me ya faru ne ka mun bayani man, kukan nan ba shine mafita ba ɗan uwana, ka gaya mun me ya faru. Ka yi haƙuri don Allah ka daure ka gaya mun me ya faru. Wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru. Na kana waiwayawa baya, wani abu ne? Ka yi haƙuri, wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru.
Ina son ki sani cewa saƙon da zan gaya miki a yanzu yana da matuƙar nasaba cikin zuciyarki.
Malam dakata, ni ba wani saƙonka da yake da nasaba a cikin zuciyata. Na fuskanci inda ka dosa, don haka na gode da duk irin alkhairin da kake min, na barka lafiya.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi jikina bargo da hanta.
Anti.
Na'am.
Anti, dama muna da ɗan complain.
Menene complain naku?
Anti, dama akwai abin da ake biya a makarantar nan ne da ba ma biya.
Kuna biya mana.
To anti, ni kin ga ranan nan principal ya tara mu ya raba mana da abu. To da ya tashi ita Habiba sai ya haɗa mata har da biskit. Anti, ni ba ma wannan ne ya fi ɓata min rai ba. Wai da ya tashi anti ya buɗe alawa a gaban mu fa.
Anti ya sa mata a baki. Ni anti wannan abin shi ya fi ƙona min rai wallahi, ko ba haka ba ne ba ƙawaye?
Haka ne. To gaskiya ku yi haƙuri, za mu samu principal, dole sai an zauna an yi meeting a kai. Wannan abun ai bai dace ba ai.
To shikenan anti, a duba.
Gaskiya ne, za mu ɗau mataki a kai. Ya kun gama fefan ku? Eh, mun gama. To ba komai, Allah ya ba da sa'a.
To anti ki gaida gida, bye bye. Na gode.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi jikina, bargo da hanta.
Abin da isa na tara ku shine bai kamata a ce kana shugaban makarantar nan ba, amma kana yin wasu abubuwa da ba su dace da makarantar nan ba. Tsarin da muka tsara a makarantar nan ya saba da abin da kake yi. Saboda haka mu abin da muke so abu doka abu oda yadda ya kamata a tsaya kula da ɗaliban nan. Me tsakaninka da yarinyar nan?
Ta faɗa ma wani abu ne?
Ni kai na tambaya, ni dai ka gaya mu.
Ni ba wani abu da ke tsakanina da ita, illa irin yadda ta mayar da hankali wajen karatunta. Duk abin da ka karanta mata, za ka ga ta yi ƙoƙarin ta haddace shi, ta zo da test ɗin da ka bata yadda kake da buƙata.
To na ji, ke me tsakaninku da shi?
Ni wallahi ba komai tsakanin nan da shi, na ɗauke shi a matsayin shugaban makaranta kuma mahaifina, amma ba komai wallahi sa.
To alhamdulillah. To ni irin wannan abin nake so, irin wannan mu'amalan nake so a riƙa kulla mu'amala mai kyau tsakanin malamai da ɗalibai. Saboda haka abin da nake so da kai, duk abin da kaga za ka yi wannan, a riƙa yin equal ana balancing. Abin duk da za ka yi mata kai wa sauran ɗalibai mata, har mazan ma kai musu. Abin da kai wa mata kai wa maza. Ka ji ko? Duk abin da ka san za ka yi musu to su ma wa'annan kai musu. Wannan shine kawai. Saboda haka ne yawwa. A'a, zan je ministry.
To da lafiya. Da lafiya.
Soyayyarki ba za ta taɓa yin tasiri a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fita daga rayuwata.
Kullum a shirye nake da ki zama ajalina.
Ba wannan alƙawarin muka yi da kai ba.
Kin ci amana ta, baki san darajar aure ba.
Kar ka ƙara cewa na ci amanarka.
Dan ta ci amana aure sai aka ce ka same ta ka lakaɗa mata duka.
Duk wani ummul aba'is da wata fitintunu da wani iskanci da ake a makarantar nan duk laifinka ne.
Dama munafunci ta zo ta yi a kaina kenan.
Aikinta ta yi.
Wannan zai iya zama izina a gare ka.